والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau a Asabar kenan, 13 ga watan, 11 ga watan 7, shekara ta 2026 miladiya. Allah ya kaddara haɗuwar mu a wannan babban gida, babbar farfajiya ta Alhaji Suleiman Abubakar UKA Dawanau don gabatar da nasiha ga iyayenmu mata da maza, saboda arziki da albarka ta aure da iyalan ko 'ya'yan wannan bawan Allah suka samu, yake so ya yi wani juyin juya hali da samar da canji akan tsarin auratayya yau da ake a wurare da dama na sabon Allah da kaɗe-kaɗe. Ɗan uwa Alarama gwani gwangwaran gangaren Malam a Zangina, tun da daɗewa ya zo ya same ni cewa, "Malam, do Allah a zo a taimaka, akwai ɗan uwa da Allah ya masa arziki zai aurar da 'ya'yansa, kuma akwai damar da za a yi duk abin da za a yi yayi wanda aka saba ana yi a zamanance, amma shi ya zaɓi a kira Allah a faɗakar da mutane dangane da larurori na rayuwa da suka shafi aure da iyaye mata akan aje a yi abubuwan da Allah baya so." Na ce insha Allah za mu ƙoƙarta, za mu kuma mu jarraba da ikon Allah. Yau da ba wannan wa'azin ake yi ba, to da watakila ana can wani wurin da ba a so, ko kuma a nan ɗin ma ana ta gwangwajewa a sakata a wala a ci a sha. To amma wannan tsarin, iyayena mata, shine gata a gare ku, kuma shine albarka a rayuwa, kuma shine taufiki. Mun haɗu ne a wannan guri don taya 'yan uwanmu murna da kuma yin addu'a akan wannan auratayya na 'yar uwa Hauwa'u Suleiman Abubakar UKL, Amira kenan, da mijinta, insha Allahu gobe za a ɗaura aure, Alhaji Idris Musa Mai da Rabi. Allah ya sa albarka ya ba su zaman lafiya. Da Fatima Suleiman Abubakar UKL da mijinta Umar Idris Abdullahi Zogarawa. Allah ya sa musu albarka, Allah ya zauna da su lafiya, Allah ya kaɗa fitina. Da Maryam Suleiman Abubakar UKL da mijinta Bashir Alhaji Abdullahi Mai Niƙa da Wanau. Allah ya sa musu albarka, Allah ya zauna da su lafiya, Allah ya ba su zuriya ɗayi ba. Da ta ƙarshen su ita ce Maimunatu Suleiman Abubakar UKL Walida da mijinta Sammani Haruna Isa Homa. Dukansu muna addu'a Da ita wannan ta ƙarshen da mijinta, Allah ya sa musu albarka, ya ba su zaman lafiya, ya kwantar da hankalinsu, ya sa a yaba da waɗannan auratayya, ya kiyaye dukan ɓacin rai da damuwa da baƙin ciki da balahira. Idan Allah ya kai mu ƙarfe 11 na safe ranar Lahadi, za a ɗaura wannan aure a masallacin Makka a Mukarrama da Wanau kan titin Dawakin Tofa. Allah ya ba mu ikon zuwa ya sa albarka. Sauran mahalatta da ni da ku gaba ɗaya, duka alheri ne kawo mu gurin nan, kuma da fatan alheri ga waɗannan bayan Allah. Allah ka sa duk addu'o'in da muka yi ka karɓa, da kalmomin da za mu faɗa ka ba mu ikon aiki da su. Iyayena mata, na zaɓi wasu abubuwa ne a guda 15, idan Allah ya bani lokaci, da nake so na yi muku tsokaci a kansu, wanda suna da illa a rayuwarku idan ba ku yi taka tsantsan ba. Yana da kyau mazajenku su ji, ‘yan uwanku su ji, don su taimake ku wajen kare kanku daga waɗannan fitintinu ne na zamani. Wasu wadata ke kawo su, wasu kuma ke ƙasar zuciya da fanɗara ke kawo su. Ina kira ga dukkan amaren nan gaba ɗaya, dukkan waɗannan kalmomi da zan faɗa da bayanai da zan yi, wallahi ya shafe ku, kuma ya shafi kowace ɗaya a cikinku. Kai ni ma da nake wannan wa'azi da nake karatun nan, ni ma ya shafe ni. Don amfanin daman taruwar mu a nan, mu gaya wa kanmu gaskiya, mu yi wa kanmu faɗa abubuwan da ba su kamata mu rinƙa yi ba, Allah baya so kuma yana fushi da aikata su, mu nisance su. Aure ni'ima ce, aure alheri ne, aure albarka ne. Iyayena mata, tun daga kan Annabi Adam da Nana Hawwa'u aka fara yin aure da umarnin Allah, kuma aka yi zaman aure da umarnin Allah, aka hayayyafa, aka yaɗu da umarnin Allah da yardar Allah. Suka bi Allah a cikin auratayyansu, suka samu kwanciyar hankali a duniya da lahira, suka samu nutsuwa, suka zama ababen koyi, ake buga misali da su. Yi ƙoƙari ke ma ki zama irin waɗannan matan, ki buga misalin gidanki ya zama irin wannan gida da yake na annabta, kina koyi da su. To amma Allah ya jarabe mu yau, mata, fitintinu sun kewaye ku waɗanda ba za a iya ƙididdige su ba, wataƙila saboda ƙarancin wa'azi ko nasiha, wataƙila jahilci, wataƙila son zuciya, wataƙila rashin tsoron Allah, wataƙila, wataƙila, wataƙila. Amma dai Ƙur'ani ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ya kai Muhammadu, kai wa'azi, ka ja kunne, ka faɗakar. Lalle wa'azi da jan kunne yana amfanar da masu imani. Ina fatan Allah ya sa kafin ki bar gidan nan, abinda za a tsoratar da ke ko za a yi miki faɗa, za ki ƙoƙari ki kiyaye, ki gyara. Zan fara da fitinar da take damun mata a yau ta kallace-kallace da leƙe-leƙe da dube-dube. Yau Allah ya kawo mu zamanin da an nisanci karanta Alƙur'ani da buɗe takardar Alƙur'ani. Mutane ne ma suke su zama makafi akan kallon Alƙur'ani da kallon hadisin Annabi, sai kallon tsiraici, sai kallon kaɗe-kaɗe, sai kallon rawa, sai kallon fasikanci. Mutane Allah ya ba su dama, kowa za gan shi da waya a hannunsa, da maza da mata, kuma wayoyin ba masu arha ba, masu tsada. Da yawa yawan wayoyin da suke hannun mutane masu tsada ne. An samu kuɗin sayan waya kam, amma me ake gani a cikin wayar? An-nazar ila al-muharramat, an-nazar ila suwar al-muharrama, kallon haram, leka abubuwan da Allah ya haramta a gani. Yau shine ya zama sana'ar mu. Ko dai mutum ya gani mubasharatan, ko kuma ya ga abin biwasita, ma'ana ya gani kai tsaye, ko kuma ya ga abin ta hanyar wasita. Akwai masu duba waya, akwai masu duba talabishin, akwai masu dubawa a jarida, akwai masu dubawa a mujalla, akwai masu gani ma ido da ido, akwai masu bayyana tsiraici, akwai mata masu neman mata 'yan uwansu, su shiga ɗaki su buɗe tsiraici su bayyana wa 'yan uwansu. Duka wannan yana cikin abubuwa da Allah tabaraka ta'ala ya haramta, kuma yake fushi da aikata irin wannan mummunan aiki, kuma baya so. Kam min fatatin afifatin tahira, nawa ne aka samu yarinya budurwa mai kamewa mai tsarki, amma ta fada kogin soyayya da wani ya yaudare ta, ya lalata mata yarintarta ta hanyar koya mata ganin abubuwan da bai kamata ta gani ba. Daman duk inda kaga an yi barna, to sai an biyo wannan hanya. Wata baiwar Allah saliha ta rubuta wasiƙa wa 'yar uwarta budurwa, tana mata nasiha, ta ce ina shaida miki, ni dai na faɗa tarkon shedan, kuma maza sun yaudare ni. Ina jiya miki tsoron kada ki faɗa irin ramin da na faɗa na kasa fitowa. Ki bi Allah don ki samu kwanciyar hankali, don ki ji daɗin rayuwa. Ta ina ta fara? Wallahi ita wannan yarinyar masifar da ta fada tun daga kallon talabishin ne ta fara lalacewa. Yau da yawanku akwai masu tuwon dare ko daren tuwo saboda abin da suka sa suna kallo. Ba za ki wa mai gidanki abinci da wuri ba saboda kin tsaya kina chatting da kallon-kallon waya ko kina kallon fim. Gidajen mata yau a cike yake da fima-fimai kala-kala, na safe daban, na rana daban, na dare daban. Ba kya gajiya da zaman kallace-kallacen banza da waƙe-waƙen banza da tsiraici na banza. Abun mamaki, mace ta rinka buɗe abun kallo tana kallon tsiraicin 'yar uwarta mace, kuma da 'ya'yanki a gefenki. Gobe ki girma kuma ki ce a yi miki fatiha wai Allah ya yi wa 'ya'yanki albarka. Wasu suna amfani da wadata da rufin asirin da Ubangiji ya musu, bari su keta dokar Allah. Mai gida ya dawo ba gama masa abinci ba. Akwai mutumin da ya zo ya same ni ya ce wallahi malam ina son matata iya so, ina kuma ƙaunarta, amma wallahi duk da zan dawo gida wallahi bata gama abinci ba malam. Za ta iya zaunar da ni awa 2 awa 3 ina zaune ina jiran abinci, ni kuma na dawo daga kasuwa na gaji, ban iya sayo abinci a waje ba dan na fi sha'awar abincin matata. Amma yau za ta ajiye ni ne waɗannan awanni ina ta gyangyaɗi. Me yasa ba ta yi da wuri ba? Ya ce wallahi malam yini take tana kallo, yini take tana kallo. Na ce ka ɗauki talabishin ɗin ka ɗaga ta sama, ka buga ta, ka fasa ta, ka sa ta a buhu, ka ce in za a rayu a gidan a rayu, idan ba za a rayu ba a san yadda za a yi.
Ke ma amarya, ina jiye miki tsoro. Idan yau babu wutar talabishin, akwai wutar waya, akwai cajin waya. Barna da ta'adin da waya take yi wa mazajen aure a cikin gidajensu, ta lalata musu mata, wallahi ba zai lissafu ba. Ba kya iya mai gidanki abin karyawa da wuri saboda kina kalle kallon waya. Ko yau ɗin nan sai da wani ya mun waya, ya ce billahi azimu matarsa kwana take tana kalle kalle kwana. Ya ce yayi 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 ta daina, ta ce ita ba za ta iya ba. Kwana ta yi bidiyo call, ta shiga YouTube ne, ta shiga TikTok, ta ga rawa, ta ga waye. Ya ce mala haka zan dawo in yi ta faɗa. Ya ce wallahi yadda ka san kashi in ina da daraja idanta. Aure dai yana nema ya mutu saboda wannan abu. Ya ce na hana, ba ni da kima. Ku ji tsoron Allah ya ku iyayena mata, ga ku a gabana. Kar ki bari wayar hannunki ta sa ki tozarta dokar aure. Kar ki bari akwatin talabishin da aka kafa miki ya sa ki keta dokar aure. A duba waya lokacin duba ta, idan mai gida ya dawo a rufe ta, a kashe ta, a yi hidimar miji, a yi biyayya wa miji. Manzo Allah ya yi yabo ga matan ƙwarai a cikin ku: khairun nisa man idza nazarta ilaiha asarratka ko sarratka, wa idza amartaha ata'atka, wa idza ghibta anha hafizatka an nafsiha wa malik. Ki zama cikin mata mafiya alheri wanda da mijinki ya ganki sai ya farin ciki. Haka ake son ki zama, yana kallon ki sai ji daɗi, yana kallon ki sai ji wani kwanciyar rai. Dan Allah, Hajiya Dudu, Hajiya Kande, Talatu Mero, haka kike? Dan Allah da mai gidanki ya hada kai, ya hada ido da ke, daɗi yake ji? Ko ku a furtuke, ranki a ɓace, kina cikin fushi? In an ga dariyarki to waya kike kallo, kina kallon TikTok, nan za ki dariya. In an ga dariyarki kin shiga cikin ƙawayenki ne, yan uwanki, amma mijinki baya ganin haƙorinki. To ya za a yi ku ji daɗin aure? Shi yasa kuke azabtuwa, kuke wahala, ba ku iya siyasan zama ba. Namiji sai ka yi siyasa ka saye shi, wallahi yana kallon ka ya ga haƙorinka walƙatai, abin farin ciki, ka sa masa farin ciki da jin daɗi, to baka da damuwa da shi, duk abin da kace yayi zai yi. Wani malami yake cewa ai mata suna kuskure, ai babu abu mai sauƙin sarrafawa irin namiji. In Allah ya taimake ki kika auri ne, to kamar Allah ya mallaka miki takwallumansa, kwakwalwarsa da kansa a hannunki ne. Yaya za ki juya shi? Sai dai in baki iya auren ba. Me yasa kuke wahala? Ba ku iya ba. A muku wa'azi ba kwa ji, an faɗakar da ku ba kwa kiyayewa. Dan Allah mata, da nan waya a tozartar da hakkin kicin, da nan waya a tozartar da hakkin miji, da nan waya a tozartar da hakkin tarbiyyar 'ya'ya ko abincin 'ya'ya, ko a rinka makarar da 'ya'ya, ku daina yi. Kallon tsiraici da waƙe-waƙe da raye-raye. Wallahi akramakallah, ko jiya, ɗazu na ce ma yau ko jiya wani ya ce damuwarsa da matarsa, ya ce wallahi malam, ya ce rawa take, sai ta shiga TikTok, idan ta ga ƙawayenta mata sun yi rawa sun kaɗa jiki, ita ma sai ta rinka ɗauka. Ya ce sai ta cire 'yar abayarta, ta cire hijabinta, sai ta rinka ɗaukan hoto tana turawa. Ya ce sai ka ga followers sun fi 20,000, sun fi 10,000, sun fi dubu kaza. Na ce mata aure? Ya ce ka malam zancen kake so. Me kuke nema? Me kuke so? Kuma ke abin da baki sani ba, Wani abin da kike tallatawa kike nuna, kowa ba yana da shi. Abin da za ka je kai ka tallata ka ce ka burge shi, idan ka tallata abin da wani bai da shi, kowa yana da shi. To me abu bako? Sabon Allah, keta dokar Allah. Ku sani duk abin da kuka kalla, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Duk abin da kuka ji, sai Allah ya tambaye ku. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya ta kulla ta yi aiki da shi, kullu ula'ika, kowane ɗaya daga cikin wannan, inji Qur'ani, kana anhu mas'ula, sai an yi tambaya akai. Da haka sai ki shirya kabarinki. Ina Hajiya Talatu, tana naƙuda ta mutu. Ina Hajiya Mero, tana naƙuda ta mutu. Ina Kande, an kai ta asibiti ba lafiya, ulsa ya kashe ta. Ina Hajiya wance? Da yawan ku kuna mutuwa ba ku shirya ba. Ki zo ki bar wa kanki bala'i wanda 'ya'yanki ba za su iya magance miki shi ba. Mai gidanki bai isa ya tsaya miki a wajen Allah idan mala'iku suna miki azaba ba. Dan Allah ki gayyato wa kanki alheri. Wayoyinku su zama alheri ne a gare ku wajen jin wa'azi, sauraron karatuttuka. Yau idan kina da waya ɗin nan, za ki iya samun aljanna da wayarki. Za ki ji duk wa'azi. Ko islamiyya in baki je islamiyya ba, za ki iya samun littafin Bulugul Marami da wani malami ya fassara shi, ki zauna da littafin ki kina karatu da wayarki, in ma mijinki mai hana zuwa islamiyya ne. Ƙur'anin nan za ki iya sa ki ji shi, wani ya sauke shi ya fassara shi. Littattafan nan duk da ake karantawa, babu abin da babu a waya, malamai ba su yi ba. Amma matsalar baki san inda ake samu su ba, kin san inda ake samun kiɗa ne da waƙa. Kwara ki ji tsoron Allah, ki kyautata wa kanki, ki rufa kanki asiri. Abu na gaba shine zaman kawai. Mace ta zauna ba ta komai a gida. Da yawan ku kuna kashe rayuwarku ta hanyar zama ba a komai, ba a amfana da lokaci ba. Ke baki karatu ba, ke baki karantar da 'ya'yanki ba, ke baki sana'a ba, ke baki gyara gidanki ba, zuciyarki ta mutu indo. Akwai mata masu matattun zukata. Kun san wa nake nufi? Mai bacci. Mace mai shegen bacci tana da wahalar sha'ani, kuma maza ba sa son irin wannan matar. Wallahi akwai wanda ya ce, wallahi malam ban isa ba, na isa, ya ce ban kai ba, wai matata in tashi ta dafa min shayi ƙarfe 7, wallahi ban isa ba. Daman maganar tashin asuba ta ce a'a kai ka saba, mu ba mu saba ba. Bacci, musamman Allah ya sa tana da 'yar aiki, sai dai ta ci ta ƙoshi, ta yi ta haɓaka kamar fulawa an sa mata yeast. Higa mace tana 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 ta kumbura, tana ta faɗaɗa, 'yar firit da ita daga yin aurenta wata 6 wata 5 ta kusa ta wuce, ta fi ƙarfin ƙofar da aka yi mata ɗakin da ta shiga. Tana nema a ƙara mata ƙofa ta zama mai dobul, saboda kullum tana kwance. Sanannen abu ne, masana sun gaya mana cewa me yasa iyayenmu da kakanni da tsofaffin nan suka fi lafiya, me yasa da suka fi daɗewa, yanzu me yasa kuka fi mutuwa da wuri? Sirrin shine duk wata tsohuwa da kika gani tana da shekara 60 ko 70, ki je ki tambayi rayuwar aurenta. Ita take shara, ita take wanki, ita take niƙa, ita take surfe, ita take, ita take, ita take. Ko yanzu Allah ya kawo muku hutu. Shara fa yanzu wallahi akwai matar da ko shara ɗakinta wallahi ba ta sharewa, saboda tsabar gata ya yi kyau. Ballanta na wanke wa yaro kashi, wannan ai akwai wanda ma bata taba wanke wa ɗanta kashi ba ai.
Saboda tana da 'yar aiki yayi, har ta yaye yaron, har ta gama. Kada ƙura. Wani miji ya ce matarsa wankin toilet ba ta masa. Ina muku magana nan ina kallon ku, ba mamaki Talatu haka kike yi. Wanke banɗaki. Ya ce malam me amfaninta? Kasalalliyar mata ba ta da aiki sai bacci. In kaga ta tashi yunwa ne tashe ta, za ta ci abinci. Ballantana ta kula da 'ya'yanta. Da yawan ku akwai waɗanda 'ya'yansu sun lalace saboda sakacinki, baki da kazar-kazar a gida. Iyayenmu mata a da sun fi daɗewa saboda sun fi motsa jiki, babu tarin kitse a jikinsu, ba ruwansu da hawan jini da ciwon suga da ciwon zuciya. Yanzu ko yarinya ƙarama budurwa duka duka shekara ta 18 19, haihuwa ta ɗaya ta biyu, da an kai ta haihuwa sai ki ji an ce hawan jini ya kama ta, ciwon suga ya rungume ta, kitse ya mata yawa, daɗi ya mata yawa, kullum tana kwance, ba ta motsa jiki. Sharan nan da kike gani, inda za ki sunkuya kina shara kina mofin, Allah ya san alherin da kike samu, albarkar da kike samu na motsa jiki, yana kashe cututtuka ne a jikinki da yawa. Kuma bari in gaya muku, shi namiji fa ba dai burgewa ku ku burge namiji ba, to namiji baya son mace cinkus, ki ta ƙiba ki ta ƙiba. Ya fi son mace sakwat sakwat, mace mai kazar kazar, mace mai motsi, ba wacce take a ɗaga a sauke ba. Ki kula, za ki ɓarar da mutuncin auren naki akan neman jin daɗi. To wannan alfarag da malamai suka rubutu a kai yana daga ciyabuwan da suke illata mata da kasala. Ga wulaƙancin da mata yau suke wa maza. Wai sai ka zo ka taimaka wa mace da 'yar aiki, wallahi abincinka ba ita za ta zuba ba, kawowa ma abinci. Wani yake cewa ba ni da mutuncin da za ta ɗauko abinci na ta zo ta durƙusa ta ajiye mini. Wallahi ya ce 'yar aiki, sai 'yar aiki. Ita tana ina? Tana kallon talabishin, tana kallon dirama. Tana ina? Tana can tana danne-dannen waya. Wani kuma cewa ya malam, saboda wulaƙancin da take mini, kawai wai sai ta turo 'ya'yana 'yan mata su suke min komai. 'Ya'yana 'yan mata su dafa mu abinci, 'ya'yana 'yan mata su ɗauko abinci su kawo mini falo. Idan na gama cin abinci, 'ya'yana 'yan mata suke ɗaukewa. Ruwan wanke hannu 'ya'yana 'yan mata suke kawo. Ina uwarku? Tana can tana zaune. Meye amfaninki hajiya? To gwandama wannan a ce 'ya'yanta take turawa, amma ki sani 'yarki fa akwai abin da za ta miki, akwai abin da ba ita ya kamata ta yi ba, ke kamata ki. Maganar sabis na bawa miji abinci ba aikin ya bace, sai dai in uwa ba ta da lafiya. Ke amarya da ke nake, kar ki je ki tara 'ya'ya ki lalace. Wacce tafi kowa illa mai turawa miji 'yar aiki. To bari in gaya muku, wallahi tallahi kun na muku rantsuwa, duk wacce Allah ya jarabe ta da 'yar aiki, kina da 'yar aiki a gida, ki taka tsantsan da ita da mijinki, ki raba tsakaninta da mijinki. Zamani ya canja, al'amura sun canja, ba na son tona asirin maza, amma ana yin abubuwan da ba su da kyau. An kawo mini kes ɗin da wata mata mai sakaci da ta miƙa 'yar aiki ne take mata komai a gida, sai mijin ya saba da 'yar aikin. Wallahi wata ran sai ce je ki gyara min gadona. Wallahi a ƙasar Hausa a Najeriya, ban ce Nijar ko Chadi ko Ghana ba, a iya sani na, na rantse da Allah akwai inda 'yar aiki ne take gyara shimfiɗar miji. Shame on you, in ji Bature, kin ji kunya. Abun kunya gare ki, ki bar wata mace 'yar aiki ta shiga gadon mai gidanki, shimfiɗar mai gidanki, ita za ta shimfiɗa ta gyara ta fesa mai turare. Kin ji kunya. Ko ban ja miki aya ba, ko ban ja miki hadisi ba, kin san baki kyauta ba. To lalacewar mata tana ta ƙaruwa.
Ya saba da ita. Idan zai je kasuwa sayayyan cefane a ƙarshen wata, sai ce, "Wance, zo mu tafi, ke ɗan riƙe mun kwando." Yarinya kam ana fita da an fidda mota, ita uwar gida tana can. Kawai yarinya he ta wuce gaba, he ta shiga gaba, gata ga kafaɗa ta, ga kafaɗar mai gida. Tafiya ta yi nisa, kina can kin zama banza, ana harka. Wallahi ki ƙara ce min Allah saka maka da alkhairi, ki ƙara faɗa. Wata kuma gata a gefen ki tana ta kwafa, ina kallanta daga nan haushi take ji. Kuna ta fitina, kuna cewa ai maza ba sa damuwa da ku, maza ba su kula da ku ba. Ku kuka watsar da gwamnatin ku ai. Yanzu Tinubu yana wasa da gwamnatinsa ne? Ai kamewa yake, duk inda ya ga za ta bare masa, ba kamewa yake ba? To gwamnatin ki Tinubunki, gidanki shine gwamnatin ki ai. Ya zaki sakaci wani guri baya hannunki? Wallahi akwai waɗanda suke sayayya, tafiya sayayya da yar aiki. Yar yarinya ce karama budurwa, kina rena ta, nan da nan kirjinta ya fara ɗaga, ta girma, an fara sha'awarta, shikenan. Kai, barin taƙaice miki zance, akwai yarinyar da daga shara da wanke-wanke da goge-goge sai gashi ta zama uwar a wannan, ta zama amarya. Ga ɗakin uwar gida ga nata, ta ce, "Iye iye, yanda kike mata ni ma haka nake mata." Wallahi kuwa ta buga guda, uwar gida ta yi kwafa, ta zaga, ta zaga, ta ce da fa shara, ta ce a da ne, ta ce a da ne, yanzu an kawo kaza a ɓara gida biyu, in ci rabi ki ci rabi. In an kawo madara wacce ta bakin titin nan, ki ɗau rabi in ɗau rabi. Me ya jawo? Ke kika yi sakaci. Ya ta hira da ita, ta tafi asibiti, ta tafi kasuwa, ta tafi kaza, ta tafi gidan yini, ta bar mai gida da yar aiki. Yarinya balagaggiya budurwa, kin kula gida kin tafi kin batta da mai gidanki. Na rantse da Allah, ko shine ladanin unguwarku, kaki yadda. Ki ce, "Alhaji fita, za mu fita gaba ɗaya." A je ki mana batta, ki ce, "Zo ki raka ni." Kafar ki kafarta. Na fa gaya muku ba asirin maza nake tonawa ba, ni sirrin nake gaya muku, dan kar ku bari a zo a yi muku illa. Ka je bakin kallon ruwa kwaɗo ya maka kafa. Kana bakin kogi kana kallon ruwa, saboda reni kwaɗo ya zo ya ɗaga kafa ya maka maka ya koma ruwa ya tafi. Ku kiyaye sakacinku da son hutu. Miji hidima ake masa, a riƙe shi, ɗebo masa ruwa, wanke masa hannu. In ma ta dafa abincin a kicin, ki ce je kin gama aikinki. Wata mata ta burge ni, ta ce, "Malam, aini duk hidimar da mai aiki take min, ki gama dafa abinci, in kin gama tafi ɗakinki, tafi ɓangarenki." Ta ce, "Ni zan ɗauko kwanon miji in goge, in gyara, in sa masa abinci, in ɗauko in tsuguna kamar ni ne abincin." Ta ce, "Mu ci tare." Idan baki wannan ba, baki ma san me ya zama aure ba. Da haka dan Allah ku daina bari ana ƙwace muku mazajenku, ana shuka muku baƙin ciki. Wani ya kira ni yana tambaya na, ya ce, "Malam, da Allah ko akwai aya ko hadisi da ya hana mutum ya auri yarinyar da take masa aiki a gida?" Na ce babu, babu, wallahi ba ayar. Duk kame kamen malami da kewaye kewayensa bai isa ya hana mutum ya auri yarinyar da take masa aiki a gida ba in ya ga yayi ra'ayi. Yasa wata ta ce, "Daga yau na daina ɗaukan yarinya ko budurwa, tsohuwa nake nema mai shekaru 70 80, mai cin goro, bakinta rabi duk yana zuba, na yadda da ƙazantarta a haka, ba mamora." Ta ce ita nake ɗauka. Ko ku gyara, ko kuma yau a gurin nan sai na ƙulle muku ciki, ku tafi ku ta jin zafi don ku gyara abin da kuke yi. To wannan yana daga cikin matsaloli guda na uku da malamai suke faɗa, alfarag. Kawai mace ta zauna ba ta komai a gida, ta ma bar aikin gidan. Yanzu misalin daga cikin alfarag, zaman haka kawai ba ta komai, daidai tarbiyyar 'ya'ya kun daina yi. Idan mace mai aiki ne, mama da za ta ba wa ɗanta, mama nono da za ta ba wa ɗanta bai samu ba. Masu ƙoƙari ne suke sayan fida da balumboci su tatsi nonon a rinka ba wa yaron yana sha, masu ɗan dama dama. Wasu kuma gani suke yi magwanda su siyo na bature kawai, allabanu sina'i, a je a ɗora wa yaro.
Abinda ba ku gane ba, lokacin da mace take ba wa yaro nonon nan, akwai wani intimacy, wani kusanci, wani kwanciyar hankali. Yaron ji yake kamar ita ce uwarsa. Duk lokacin da kika ba wata, ita take ba wa ɗanki mama ko take ba wa ɗiyarki mama, to yaron a zuciyarsa ji yake kamar ita ce uwarsa. Kuma shi a duniya bai da mai tausayinsa irin wannan. Ke ɗin da kika yi naƙuda, ke da kika yi wahala haihuwar, billahi azimu ba zai ji ki ko ba za ta ji ki a rai ba, saboda ba ke ne yake jin ɗumin ƙirjinki a ƙirjinsa ba. An sha samu yaro ya je ya kama mai aiki a gida sama da ya kama uwarsa. Wata ta zo raka mai aiki, za ta tafi garinsu, an zo airport ko tasha, yarinya tana riƙe a hannun mai aiki, baiwa Allah za ta tafi, za ta shiga, yarinya ta ƙi ta sake ta. Aka yi, aka yi, yarinya ta ƙi ta sake ta. An ɗauka wasa ne, uwar ta zo tana ta mata wasa, "Ni ne baki gane ba, mommy ne fa, mommy ne." Wace mommy? Kin tafi aiki kin bar yarki. Wace mommy? Kina can kina bacci, kina danna waya, in yarki tana kuka, "Ke zo ki ɗauke ta da Allah, ta dame ni da kuka." Haka ba kuke yi. Idan yarki tana kuka, yake daka tsawa ki ce yar aiki ta zo ta ɗauke ta a tafi da ita. Idan yaron ki yana kuka, sai ki daka tsawa ki ce a zo a ɗauke a raba shi da wurin. Wallahi tallahi a cikin ku akwai matan da 'ya'yansu 'yan aiki ke kwana da su. Je ki ɗauke ta ki kwana da ita. Hajiya, haka ne ko ba haka ba ne? Ni fa tun da na fara wa'azin nan, ni wata na lura ranta a ɓace yake wallahi. To da Allah ki mun afuwa, kada ki mun kofi. Ku yi haƙuri mu gaya muku gaskiya. Kullum idan muka haɗa ku, so muke ku gyara. Ba cewa aka ka a ɗauki ɗan aiki ba. Ɗan aiki alheri, ɗan aiki albarka, ɗan aiki taimako ne. A gidan manzon Allah ma akwai yan aiki. Amma lalle ki san me kike yi. Kada zaman banza da miƙe ƙafa da samun wadata ya sa ki manta nauyin da Allah ya ɗora miki, ‘'ya'yanki su zo su manta da ke. Ka faɗi ka mutu, ɗanka bai damu ba, don saboda ba kai ne kake kulawa da shi ba. Shi kuma yaro da kuke gani, na rantse da Allah, wanda ya fi jansa a jiki shine ubansa, shine uwarsa. Bari in gaya muku wannan, haka ɗabi'ar yaro yake. Allah ya mana mai kyau. Don haka kowace ɗaya daga cikinku lalle ta kiyaye a shaddal hadar, kada ta rinka fadawa cikin fitintunu wanda za su iya raba ta da kwanciyar hankali da nutsuwa. Abu na gaba shine illolin wasa'ilul i'lam, kafafen yada labarai, wajen lalata tarbiyyar 'ya'ya mata masu aure da 'yan mata a yau. Ba sai na yi dogon sharhi da bayani ba, gaba ɗaya duniya yau tana hannunku, duniya tana wayarki. Duk inda kike so za ki je, duk abin da kike so za ki gani. In zagi ne za ki ji, in wa'azi ne za ki ji, in alheri ne za ki gani, idan tsiraici ne za ki gani. Iyayena mata, inda za ku taimake ni a wannan wa'azin, ku ɗauki wannan gabar kaɗai da zan yi magana a kai a kanta, da kun biya ni, ni kan kun sallame ni kawai in tafi gadon ƙaya. Tasirin kafafen yaɗa labaran nan na ji da na gani da illar da suke yi wa 'ya mace a gidan aurenta a yau. Mu ɗauki abu guda ɗaya, TikTok kurum, shi kaɗai kawai. Da wahala ka irga mace 10 face sai ka samu takwas, tara tana TikTok. Kuma TikTok ɗin Allah ya san wani ɓangare take shiga. Akwai wanda ita kawai abokanan mu'amalarta mata 'yan rawa. Akwai wanda ita kuma abokanan mu'amalarta mata masu waƙa. Akwai wanda kuma abokanan mu'amalarta mata masu zagin maza, mata masu zagin aure, mata masu cin mutuncin wato biyayyar aure, mata masu koyawa mata 'yan uwansu tsageranci da rashin kunya. Duk a TikTok akwai su. Idan kina so a koya miki fitsara wa mai gidanki, shiga TikTok. In ana kina so a koya miki wulaƙanta miji da tozarta miji da wulaƙanta nauyin aure, shiga TikTok. Batsa, Wani abin da mata suke, wallahi maza ma ba sa yi. Wani babban malami a ƙasar ne ya nuna mini, ya ce, "Malam, kana wa'azi wa mata, amma akwai abin da baka sani ba." Na ce, "Haka ne." Da ya buɗe mini wani shafi a TikTok, ya ce, "Kaga wannan followers miliyan kaza, kaga wannan followers, kaga wannan yarinyar, kaga wannan yarinyar, to karuwa ce. Amma waɗanda suke binta mata musulmi masu hijabi da matan aure sun fi miliyan kaza." Mace ɗaya 'yar iska ɗaya a TikTok tana da mabiya masu kallonta sama da malamin addinin musulunci guda 10. Na rantse da Allah, duk datar ku akan su take karewa. Wata kun zama ta ta buɗe tana bayani akan wai yaya mace za ta zauna zaman aure. Ita fa ba malama addini ba, ita ba wani kwasaje ta ba, 'yar kwangila ce Turawa suka ɗauke ta don ta wargaza muku zamantakewanku na aure. Sai ku ga tana ba da shawarwari, amma a ciki tana koya rashin kunya. Kar ki yadda da miji ya rinka miki kaza, in ya miki kaza ki masa. Namiji ba ɗan goyo bane, namiji ba mutunci bane da shi, namiji waye waye da sauransu. Shikenan mutum wallahi kawai ya ga matarsa mai fandara. Da ya aure ta tana masa biyayya, yanzu ya wayi gari ta rena shi. Wayar da ka sai mata Infinix, wayar da ka sai mata iPhone Pro kaza, wayar da ka sai mata kaza, ita ce ta jawo maka bala'i, alaji. Kuna biyayya wa wasu mata, kuna shiga suna cutar da ku. Da masu tallata maganin mata, duk matar da take harkar maganin mata a TikTok ta fi mabiya, sai 'yar batsa mai koya batsa. Mace tana iya cire rigarta, ta cire breziyarta ba. Allah ya isa, 'ya'yan musulmi suna kallanta, ta tattaba inda za ta taba, wai tana koya wa wai mata wai ga inda ake yi zaki mallaki miji in yana miki kaza, yana miki kaza, ko kuma wanda kike zaman banza tare da shi. Kuma kallo ake yi. A lokacin da kike kallo baki sani ba, mala'ikan mutuwa ya kawo ziyara gidan makociyarki. A lokacin da kike wannan abun, ba mamaki bai fi sati ɗaya saura miki ba. Wallahi wata mata ta mutu, an je an binne ta, aka ce an duba ainihin TikTok ɗinta har ƙarfe 1 dare ma tana chatting. Kawai aka ce ta mutu, aka je aka binne ta. Allah ya so ba a faɗi mai ta cata ba, amma dai Allah ya san me aka yi. Ku daina bin waɗannan mata da 'yan wasan kwaikwayo, 'yan dirama, tsageru, marasa kunya, marasa ladabi. Sun tsufa amma ba su yadda sun tsufa ba. Jikinsu da kuke gani ba jikinsu ba ne, duk cushe-cushe ne kawai da shaye-shaye da shafe-shafe. Wallahi ba haka take ba. Kuma ku daina sha'awar rayuwarsu, rayuwa ce ƙazantacciya. Har a wayi gari wai mace ya musulma ta fito tana zagin aure, kuma kuna binta, kuma kuna comment, kuna cewa kun gode. Wallahi ai abin da ke faɗa haka ne, ai anti wance, ai ba a ma gaya miki kaza ba. Akwai wata rayuwa wadda ba ta da matsala? Akwai ta? Ko matan manzan Allah sai da suka yi haƙuri a gidan annabi, ko manzan Allah sai da ya haƙuri da iyalin shi. Ku kula da kyau, ku daina shiga irin waɗannan kafafen yaɗa labarai na kallo da na ji da suke lalata muku rayuwa. Da masu sauraron rediyo su kuma, heta yini tana jin rediyo, akwai wancan program ɗin, akwai wancan program ɗin, akwai wancan, duk kuma ba na Allah ba na annabi. Yara sun dawo makaranta ƙarfe 2 bata musu abincin rana ba, suna dawowa a kama dukansu, ku sa kayan islamiyya, ku yi maza, ni kar babanku ya zo ya zazzage ni, ni kuna zamun zagi zagi. Yaya na ce mama abincinmu, ku jira mana, ai na ce zan gama. Wallahi da yawan ku ba ku iya gama wa yaran ku abinci in sun dawo makarantar boko su ci su tafi islamiyya akan kari. Kai, A cikin ku akwai waɗanda yaran ku ƙanana ulsa ta kama su, saboda wallahi daga boko ake kora shi ya tafi islamiyya, ko abincin rana bai ci ba. In na ga dama yanzu sai in nuna ki. Haka ne mana. Ko ni nan da nake wa'azi wata ran a gidana, sai da ta da kura na yi zage-zage a yi. A yaushe za ka bari kana wa'azi baka kula ba? Na zo na ga yara, na ga ba a tafi ba lokacin makaranta, ya aka yi ne? Abinci, na ci abinci ko ban yi musu magana ba, da na je na samu uwar na rufa ta. Abba, abba, ta ce wai kuma malamai ashe haka ne? Na ce mu ba mutane ba ne, ai cire hulan muke yi, mu yi abin da za mu yi, daga baya mu yi suke fari. To ai sai an muku haka shine za a zauna lafiya da ku, ko ba haka ba ne ba? Ku daina yi, bai da kyau. Allah ya sa kuna ganewa. Rufaqaisu, rafiqatus su, illar miyagun abokanai. Wata wallahi malama yar islamiyya ce, wata yar kirki ce, wata mutumiyar arziki ne, wata ta samu tarbiyya ta ƙwarai a gidan iyayenta, amma Allah ya jarrabe ta da abokanan banza. Kin ga ƙawa, sharrin ƙawa wani lokacin shedan ma bai fita sharri ba. Waɗanda suka zauna akan hanyar nan, da Allah in akwai 'yan mata 'yan agaji, ku buɗe hanya mana, a buɗe hanya. Ke hajiya, ke mai farin hijabin nan, taso da wannan gaba, taso gaba ɗaya da ku waɗannan, ke ma mai baƙin taso, duka alheri da fari da baki duka Allah sa albarka. Ku zo gaba nan ku zauna. Da Allah a buɗe hanya saboda masu shigo wannan. Ku shigo wanda a tara mana ku ai mu isan muku da saƙon Allah. Ku shigo, ku shigo, muna maraba. Da gidan yini ne da kun daɗe tun ƙarfe 1 ma kun cika wurin. A ba da wuri, a ba da wuri. Allah ya sa albarka. Illar ƙawa da abokiyar zama baki baya iya bayani akan shi. Ku sani cewa shi aboki da kuke gani yana da illa, musamman idan aka ci rashin tsa'a aka samu abokin banza. Yana da illa ko namiji ko mace. Da haka malamai suka ce wani irin mutum ake abokantaka da shi? Ki duba wacce tafi ki tsoron Allah ki kawance da ita. Ki duba wacce tafi ki ilimi ki kawance da ita. Ki duba wacce za ki karu da ita a lahirarki ko a duniyarki ki kawance da ita. Idan mata aure ne, ƙawarki ki ga lalle ta ma fi ki bin mijinta. Ki ga tana baki shawarwari masu kyau. Ba ki je ki ta abokiya ta sharri ba. Abokiyar da za ta zama wanto miki al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Allah ya ce ƙawaye da abokanai a ranar tashi alƙiyama sashen su da sashen su abokanan gaban juna ne sai masu tsoron Allah kawai. Abokantakan da aka yi shi akan tsoron Allah, wannan shine ake amfanuwa da shi duniya da lahira, kuma shine zai haɗu da ɗan uwansa a gidan aljanna. Ƙawa ɗaya daga cikin kaɗan daga cikin illolin ƙawa. Ba za a iya irga adadin ƙawa da ta kashe auren ƙawarta ba. Iyayena mata, ko kun san cewa daga cikin ƙawaye mafiya cin amana a yau shine ƙawarki, ‘yar uwarki mace ƙawa? Kin san ƙawa tana iya aure miki miji? Ba cewa ne ki tumi Indo ko Talatu ko Mero ba ƙawarki. A'a, akwai ƙawaye na ƙwarai, amma akwai wanda za ta yi ƙawance da ke don ta raba ki da mijinki wallahi. A nan ɗin nan a wayata, a ƙwaƙwalwata, ina da fatawowi da yawa. Mace ta zo ta kawo kukan cewa yau ga ƙawarta ta kama ta da daddare, ƙawarta ce aminiya amma ta kama ta suna bidiyo call da mijinta. Bayan kun yi ƙawance da ita ta tafi. Ashe mijin ya karɓi lambarta, ashe ta nemi lambar wayar mijin. Akwai cin amana da yaushe wannan? Wannan ya faru ba ɗaya ba biyu ba. Akwai wanda ta je ta sato wayar mijin, ta ɗebo gaba ɗaya chatin ɗin da mijin da yake yi da ƙawarta lamba wan ɗinta. Ta ɗauko ta bincika ta nuna mata. Kin san me ta ce? Ta ce wance rayuwa ce. Ta ce rayuwa kenan.
Such is life, in ji Baturiya. Haka rayuwa take, ma'ana rayuwa za ki ga abin da ba kya tsammani. Akwai wanda ya ce shi fa in an takura masa fa, shi fa gwanda kawar ta fi ki hankali, gwanda kawar a kan ki. To daman duka wancan da ba dan Allah aka yi shi ba, sai an girbi kayan shedan a cikinsa. Cin amana, ɗaukan sirrin gida, hana ki biyayya wa mijinki. Akwai wata ƙawar kuma ita matar aure ne ma da aurenta, amma tunda ba ta jin daɗi a aurenta, bari ta nemi abokiyar mutuwa. Ke ma ta koya miki rashin kirki wa mijinki kamar yadda take yi wa mijinta rashin kirki, ke ma ta koya miki rashin kirki, ki taiwa mijinki rashin kirki, ya ta miki azaba kamar yadda mijinta yake mata azaba. In bala'i ya samu mutum, idan ya ga akwai wani wanda bala'in ya same shi, dan ji sanyi sanyi. To da yawa daga cikin ku akwai masu aikata irin wannan. Ƙawa ta koya miki rashin kunya wa miji. Kin manta da hadisin khairun nisa man idza amarta ata'atka, mafi alheri a cikin ku mata ita ce matar da idan miji ya bata umarni tana yi masa da'a. Ke kuma an hana ki ki yi wa miji da'a. Ƙawa ce za ta koya miki renako. Yau wannan abin yake kawo muku? Kin ji labari abokanansa ko bai su gaya miki me yake ci a kasuwa ba? Ai ni na daina cin wannan shinkafar. Aba, kayan wahala, gayyar wahala. Ki je ki sai ta kaza mana. Yo, in ma bai baki ba, ki cika ta mana daga cikin kuɗin ki, ki sai kaza. Yau zaki zo kina zaman tsinta. Ai an daina tsintar shinkafa yanzu. Wannan wake mai kwari mai kaza kaza kaza, yaushe zaki zo ki jure wahala kina kaza kaza? Maza fa wallahi in baki nemi yancin kanki ba, wallahi za su ja ki a ƙasa. Wallahi gaskiyar ki, bari sai na dage. Miji ya dawo a ta yanka masa tsiya. Wani kuma dan albashi ne miskini, da kyar ake samun abin da za a ci a sha. Wani kuma ke kika kassara shi dan kin tara masa 'ya'ya sun gajiyar da shi. Haihuwa ba fashi. Ke alkawari ne in dai an yi shekara sai kin ajiye ɗaya. Wata da ta tashi masa illa ma bibbiyu take kawowa. Wani kan ma da ta shirya sai gashi ta kawo uku. Ya ce tab ta naka huta na salu kenan. Allah ya sa albarka. Mace mai albarka. To ki tausaya wa mijinki ta inda babu mamaki dalilin da yasa baya iya ɗaukan nauyinki gaba ɗaya, ‘ya'yan da kika tara masa Allah ya musu albarka, a tausaya masa. Kar ku biyaye mugayen ƙawaye, rafiqatu su. Malamai suka ce hunna akhtar ma yakunu alal fata. Mafi haɗarin abin da zai kasance wa yarinya ta zama tana da abokanai na banza. Fakan min fatatin salihatin afifatin tahawwalat bisababi rafiqati su'i ila fatatin majinatin mustahtiratin. Yace nawa ake samun mace wacce take kamammiya, mai tsoron Allah, mai taƙawa, amma saboda bin ƙawaye ta lalace. Da ba ta jin waƙa da kiɗa, yanzu tana jin kiɗa da waƙa. Da ba ta damu da fita yawon gidan biki da taro na gaira ba dalili ba, gidan kiɗa, gidan rawa ba, amma yanzu saboda ƙawayenta sun gayyace ta, ita ma ta saba. Da idan za ta je gidan yini tana tafiya akan lokaci ta koma gida akan lokaci. Yanzu ko tunda an koya mata, event center take tafiya. Iyayena mata, kun san a nan garin Kano ana iya kaiwa event center ƙarfe 12 dare, ƙarfe 1, ƙarfe 2 ba a dawo ba. Me event center? Wa ma adara kunna ma event center. Me event center? Gidan nan da ake haɗuwa a yi kaɗe-kaɗe, a yi raye-raye, a haɗa maza da mata, a kira DJ, a yi kiɗa, a yi waƙa, kowace mace ta zo ta rawa, a ɗauki hotonta ta bayyana abin da Allah ya bata. Tsofai-tsofai da ke da 'ya'ya, har da yarinya budurwa kin kusa aurarwa, wai ki zo gaban kyamara wai kina rawa, ana miki tafi, ana miki ihu, kin ji kunya. Ko ke da 'yan uwanki ne mata, wannan kyamarar da ta ɗauki hotonki, wayar da ta ɗauki hotonki, kin san inda za ta je? Wallahi akwai wanda ya saki matarsa, hoton ta ya gani a status tana wannan abun, ya ce ai na gama aure da ke.
Malam, mace mutum mai maiƙo, babban gida, kayan daɗi, mota mai sanyi, kwanciyar hankali, kurin ya sallame ta, ya ce ayya, ai ni tsoron Allah ke sa na aure ki, ayya, ai dan na ga kina da kamewa ne na aure ki, ai da na san ke mutumiyar banza ne, ai ba za ki zo kusa da ni ba. Da haka matan da suke zuwa da sunan gidan biki su ta buɗe jikinsu suna ɗaukan hoto, wallahi ƙawarki ta yi status da ci, mai gidanki ya gano hoton nan a wani guri. Kai yanzu ana iya ɗaukan hotonki ma a haɗa da namiji. Wallahi yanzu kin zo nan gidan biki, wata ce ka amma wallahi an cikin yi kyau, wance ka very beauty, beautiful, barin ɗauke ki, kika buɗe baki kika kyallara kika yi dariya, ta ɗauka. Wataƙila hijabin kika shiga ɗaki kika cire shi, kika zo aka ɗauki hoton, ke ma kika bayyana abin da ake bayyanawa. Za a iya shiga cikin waya a editing, a ɗauko hotonki a jefa ki cikin maza ana rawa, ko a haɗa ki tsakiyar maza a jera maza a cikinki. Wallahi tallahi akai ko mai gidanki a sama da ƙasa ya ce wallahi ƙarya ake, tare kuka ɗauka. Da mata masu ba da wayarsu wa ƙawaye, riƙe min zan shiga ban ɗaki, an daina yi. Kin san me suke yi? Sai ta je ta buɗe hotunan da kika ɗauka, pictures ɗinki da ke da mai gidanki, secret pictures. Kowace mace tana da secret pictures, hotonta ne nata na karan kanta, ba za ta bari 'ya'yanta ma su gani ba, mai gidanta kawai take iya nunawa. Sai ta je ta danna Bluetooth ɗinta da Bluetooth haka kawai mace za ta ɗauko, kawai za ta kama a kashe wayarki, a kashe a kashe ta ajiye, ashe tana ta ɗura, tana ta naɗa, tana ta naɗa. Kafin a yi 'yan mintuna duk hotunan ki gaba ɗaya pictures ɗinki ta ɗebe su. Wata ta ji ta ɗauki hoton banza, sai gashi a wayar ƙawarta. Ya aka yi ta samu? A TikTok kika tura? A'a. A WhatsApp kika tura? A'a. A Bluetooth ta ɗauke, ta fi ki wayo. Akwai haɗari. Da matan da suke tura hoton tsiraici wa mazajensu. Na mijinki ne, ya halatta ya ganki, amma yanzu zamani ya zo da akwai wata halal ɗin da dole a haƙura a rabu da ita. Saboda me? Irtikabu a khaffi dararain. Saboda me? Saboda bala'i da ɓarnar da ke biyowa baya. Mijinki baya nan, ya yi tafiya, wance dan Allah turo min hotunanki, ina son pictures ɗinki, dan Allah cire kayanki, dan Allah cire kaza. Wata ta yi kuskure ta cire komai nata, ta ɗauki hoton ta tura. Yana dawowa suka yi faɗa, ya sake ta, ya ce za ki ga wulaƙanci. Kun san wallahi a yanar gizo-gizo ya saki wannan tsiraicin hoton matar, saboda ya rabu da ita ya sake ta. Yanzu idan kin tura tsiraicinki da hotunanki special wasu na daban ne bayyana tsiraici, idan mijinki ya kai gyaran wayarsa wancan kasuwar, kun san mai gyaran waya ba inda baya budewa waya? Hajiya, lokacin da wayarki za ta ɓaci ki kai a gyara, kin san mai gyaran wayar me yake dubawa? In ba wannan ba, in wayarki ta faɗi ta ɓata, kin san akwai duk security da kika sa wayarki, akwai wanda da ya shiga ya daddana zai buɗe ta, ko in ya jona ta a kwamfuta zai balle ta. Idan kina tura mai gidanki hoton tsiraici, kin san cewa yana iya bawa 'ya'yansa su riƙe suna game da wayarsa? Yaya zaki idan ɗanki ya buɗe ya ga hotonki tsirara a wayar babansa? Ko sai na ja miki aya cewa haram ne? Ko kina jiran in baki hadisi ne akan haramcin haka ɗin? Kin san akwai mai gidan da katin waya baya iya sawa a wayarsa, 'ya'yansa ke sawa? Kin san akwai mai gidan da wayarsa a hannun abokanansa take? Yayin da kika tura masa waɗannan hotunan da a duniya bai kamata wani ya gani in ba shi ba, to ya je ya ba wa abokinsa yana duba wani abu. Akwai mijin da kowa ma ɗaukan wayansa yake, akwai wanda yaransa a kasuwa ɗaukan wayansa yake. To sai kika je kika tuttura mai, sai aka shiga galarinsa ko sai aka shiga message ɗinki, aka je aka gani, baki tona kanki asiri ba. Ba ni da buƙatar ja miki aya ko hadisi akan haɗarin wannan abu. Yan uwana mata, akwai rashin kunya da take faruwa ga iyaye mata a yau. Mace ta fito ta ɗauki hoton kanta a Facebook, a WhatsApp, tana shashsheka, tana bayyana abin sha'awa cewa wallahi ita miji take nema.
Wallahi wata yarinya da ta yi wani abu, yarinya ba ta wuce shekara 16, 17 ba. Ƙaramar yarinya, in kaga iskancin da take yi da maganganun batsa take fa, ta cire hijabin, ta cire, tana tattaɓa gurare a jikinta, kawai cewa take ita miji, ita miji take so, ita miji take so. Ku sani akwai shaidanu. Ku tsare 'ya'yanku, ku daina barin 'ya'yanku suna abokane da kowane ƙawaye, ku daina barin 'ya'yanku suna dube-duben wayoyi, ku daina barin 'ya'yanku suna koyo tsiraici da batsa, ku daina barin 'ya'yanku suna zuwa su gano muku abin da ba za ku iya haɗa ido da su ba in sun gani. Duniya fa al'amura sun canja fa. Ga rashin kunya na 'yan mata. Wata yarinya ta rubuta wa ubanta waya da uwarta, zuwa ga baba da mama, ko a mun aure ko a ga bala'i. Wala haka ta faɗa. Wata kuma cewa ta yi, wane shine mijina, ko kuna so ko ba kwa so, ko kun yadda ko ba ku yadda ba, kuma ko a mun aure ko a ga tashin hankali. Wannan yarinya ce karama budurwa 'yar shekara 10 take gaya uwarta. Ga rena iyaye da 'yan mata suke da shi. Yarinya budurwa ki ganta iya budurci, amma ba ta iya taimakon uwarta a gida da tankaɗe, ba ta iya shara, ba ta iya yi wa ƙaninta wanka. Idan uwarta ba ta da lafiya, ba ta iya zuwa ta ɗora ubanta shayi. Wannan wace irin tarbiyya ne? Kun tara balagaggu 'ya'ya a gidanku, ba kwa sa su aiki. Ba ta yi miki aiki ba, ta je ta yi wani ƙato aiki ai. Ƙwarai kuwa. Wata mata ta burge ni, ta ce wa ni ai malam, wallahi tallahi ba zan yi naƙuda a banza ba. Hajiya ta faɗa haka. Ta ce in sha wahalar ɗaukan ciki a banza? Ta ce da yarinya ta ɗaga ta fara, wallahi duk aikin gidan nan da ni da ubansu muka haɗa baki cewa kar a yadda a ɗauki wani yar aiki, ‘ya'yanki za su miki. Ta ce, ya ce su koya, idan kika bar ‘yarki bata iya ba, idan ta je gidan aure za ta tozarta. Wata yarinya mijinta ya kawo mata nama daga abbatuwa, nama, ya gayyato abokanai, ya ce ku zo mu ci nama. Yarinya ta shiga kicin, ta shiga, ta fita, ta je ta dawo, ashe bata iya suyan nama ba. Kun san me ta yi? Sai ta ɗauko man gyaɗanta galan guda, tunda yar gata ce, ta ɗauko albasa ta zuba. Kawai ta ɗauko naman nan da ta yayyanka shi, rabi ma ta yanke hannunta, tunda yankan nama ma uwarta bata koya mata ba. A to ai yar feminism ce, ai an koya mata rena maza ai. Haka ta ɗebi naman nan ta zuba shi a cikin me? Ta zuba shi a cikin mai. Su nan da nan nama ya yi ja, ta ce ya nuna, ya gama. Haka ta fito da shi ta kawo. Wallahi tallahi abokanan nan ba su iya cin naman nan ba. Kowa in ya ci ɗaya biyu sai ce alhamdulillah, alhamdulillah. Sai ajiye. Wani da ya tattara su a bakinsa ya tauna, ya ji kamar cingam ne, abin ya gagara, sai ya fita waje ya je furzar da su. Da haka ku ja yayan ku yi aiki. Baiwa Allah nan, idan za a yi shara su ne, in za a yi dafa indomi wa yara, in za a yi wa yara shayi, in za a yi wa hidima su ne. Alaƙalli yarki ta koya. Amma wata kuma ta bar yarta sai karatun Nobel, sai chatting da maza. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kai, rashin kulawa ku ga 'ya'yanku 'yan mata yana ja muku masifa, musamman wacce Allah ya jarabe ta 'ya budurwa a gabanta. Na rantse da Allah, ki sa mata ido, ki sa mata kyamara. Malama, kin san cewa yanzu sai a samu yarinya ƙarama 'yar firamare ta iya ɗaukan wayar uwarta tana turawa wasu maza? Abun mamaki fa, wani lokacin ya girme ta, sai ta rinka tura masa kalmomi na soyayya. Ko kun san yanzu yara 'yan mata ba sa bacci da daddare? Yaya ake yi? Idan kina da yarinya budurwa, hajiya, shawara nake baki, ƙarfe 9 ko isha'i tana yi, tattare wayoyinsu gaba ɗaya ki sa a falon babansu, kuma ki bar su a kunne, ki ce ku je ku yi bacci, ku je ku yi karatu. In kin ji kira ƙarfe 3n dare, tashi ki miƙe ki leƙa, za ki ga waye mai kiranta 3n dare. In kin ji ta jin message bururun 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 yana ta fitowa, to ana turo wa yarki kenan messages, ba ta yin bacci. Wallahi an wayi gari yau ke uwa da uba kuna can ɗaki kuna ta bacci har da makara asubahi, yar kuma ƙarfe 3, ƙarfe 4 tana ta ihu tana dariya a cikin ɗaki, ta rufe tana hira da maza.
Ki karɓe wayar, ki ajiye ta a falon ubansu. Ba za ki ba ta waya ba sai da safe ƙarfe 8 an wayi gari ko ƙarfe 9 ki bata. Haka kawai kuma wata ran ki zo ki zauna da ita, ce zo nan. Kar ki ga wai yarki ta zama budurwa, ta girma, ta iso ki, yarki ce, buɗe mini. Wani wai yarsa wai tana masa wayo, wai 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 da pin a abin nan da ya zabge ta da mari tukuna idan ba ta gani, yace kin tino pin din? Tace baba na tino. Yace buɗe. Da ya buɗe, ƙazantar da ya gani sai da ya kwammace bai buɗe ba. Yace lalle mun yi sakaci. Magana akan lalacewar ƙananan 'yan mata da mu'amala da waya, wannan lacca ce mai zaman kanta. Daga ƙarshe, saboda magariba ta kusa, zan rufe muku da jan kunne ku kula da abubuwa kamar haka. Ku daina girman kai, ku daina yi wa mazanku girman kai, ku daina nuna isa wa mazajenku. Duk inda aka yi mace, ya kamata mace ta zama mai da'a, mai biyayya. Dole kin yadda ko baki yadda ba, kina so ko ba kya so, to fa mijinki yana sama da ke. Iya da'arki, iya biyayyarki, iya matsayin da zaki samu a wajen Allah da matsayin da zaki samu a wajen mai gidanki. Bayan wannan, ki kula da kyautatawa. Duk mace mai kyautatawa, mace mai kyautatawa ita take cin ribar rayuwar aure. Mace mai kyautatawa ita ce 'ya'yan gida suke santa. Mai kyautatawa ita ce surukanta namiji suke santa. Mace mai kyautatawa ita ce yaran miji na kasuwa suke santa. Mace mai kyautatawa ita ce 'ya'yanta suke santa. Amma mace mai mugun hali, mace mai hali mara kyau, wallahi 'ya'yanta suna gudunta. Abokanan miji su zage ki, yaran miji su zage ki, ƙannen miji su zage ki, maƙota su zage ki, ko ina a zage ki saboda mugun halinki. Me ya kai ki? Ina ba ku shawara ta gaba, ki zauna lafiya da uwar miji. Duk macen da ta yi aure ko za ta yi aure, ki shiga makarantar koyon zama da uwar miji, don uwar miji tana iya kashe miki aure. Uwar miji tana iya koraki. Wani ya zo ya gaya wa matarsa, ya ce wai yau wance ina ƙaunarki, ina son ki, amma duk son da nake miki wallahi na fi son uwata. Kuma wallahi karki yadda hauka ta ɗauke ki ki rashin kunya wa uwata. Ya ce billahi azimu barinki gidan nan ya zo matuƙar za ki ci mutuncin uwata. An wayi gari yau wasu daga cikin iyayen mijin suna kishi ne da wato matan 'ya'yansu. Wannan abun yana damuna a wa'azi, wannan abun yana damuna idan na zo yin karatu. A samu matsala cewa uwar miji tana kishi da matar ɗanta. Yau ina za ki sa kanki idan Allah ya jarrabe ki da wannan bala'in? Dole ki zama 'yan siyasa, ki taba can, ki taba can, a rabu lafiya. Amma matuƙar baki riƙe uwar mijinki da mu'amala mai kyau ba, to wannan uwar za ta iya raba ki da aurenki. Ki zo ki ci uban zawarci. Zawarci yau yana da zafi, zawarci yau yana da wahala, zawarci yau yana da raɗaɗi. Da haka ina ja miki kunne ki kula da wannan. Wacce take da larura da ita da uwar mijinta, ta nemi sulhu da ita, a zauna lafiya, a yi haƙuri, a bita. Ba yanda za a iya saba uwarsa ya soki ko mafarki kike yi. Da haka ki kula da wannan, wannan zai taimake ki, zai kuma agaza miki. Ki karanta tarihin su Aisha, ki karanta tarihin su Zainab, ki karanta tarihin su Ummu Salama, ki karanta tarihin manya-manyan mata, yaya suka zauna da maƙota, yaya suka zauna da iyayen mazajensu, yaya suka zauna da dangin mazajensu, wani irin ɗabi'a da hali suka yi. Amma in kika ɗauki wata hanya wacce take ba daidai ba, wallahi tallahi zaki da na sani. Sannan ina baki shawara ki nisanci bokaye, gidan boka. Iyayena mata, boka haram, boka haram, boka bala'i ne, boka masifa ne, bin boka sharri ne, tsafe-tsafe wa kishiya da abokan, wato ƙiyayya da kishiya ya sa ki tafi gidan boka kina fada da kishiya.
Ki tafi gidan boka don ki mallake miji, ki tafi gidan boka don ki mallaki 'ya'yan miji. Wallahi duk wacce ta ƙulla alaƙar rayuwarta da bokaye, ta shirya wa rushewar rayuwarta, ta shirya wa bala'in da zai tinkare ta. Fata na Allah madaukakin sarki ya ba ku ikon kulawa. Manzo Allah ya ce man ata kahinan aw arrafan, wanda ya je wajen boka ko wajen mai gobe da nisa ko mai bugun ƙasa ko ɗan duba, ya gaskata shi da abin da ya faɗa, sallarsa ta kwana 40 Allah bai zai karɓa ba. A wata riwaya ya ce ya kafircewa da abin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yau 'yan mata da mata nawa suke zuwa gidan boka? Ta sai da kayan ɗakinta ta kai wa boka, ta sai da gadonta ta kai wa boka. Wata ma saboda tsiya da tsiya ta ku, katifan mijinta ta je ta sayar ta kai wa boka don neman mallakan miji. Boka ya cinye kuma baki mallake mijin ba. Ta sai da kayanta don neman wa yarta saurayi. Wai yau neman saurayi, akan neman saurayi mace ta tafi gidan boka. Kuna da matsaloli da yawa da kuna buƙata a ja muku kunne, a yi muku faɗa. Daga ƙarshe, don Allah ki kula da tsafta. Hajiya Dudu, kar ki zama ƙazama, inda ƙazanta yana kashe aure. Mero, ki zauna ki zama mai tsafta da kula a gidanki. Gyara kicin ɗinki, gyara ɗakinki, gyara toilet ɗinki, gyara wato kwanon abincinki, gyara suturarki. Wata baiwar Allah Ummu Hakim ta aurar da yarta, tana mata wasiya lokacin da za ta kai ta gidan miji. Bari in tashi in tsaya sai na yi da gaske akan wannan al'amari, miƙewa zan yi. Da ta kai ta gidan miji, ta ce da ita, karki kuskura mijinki ya zo jikinki ya ji wari. Kai, wayyo Allah, wayyo, wayyo, a kawo sautin nan dan Allah, saboda an zo wajen duka amma ba sauti. Ta ce karki kuskura kina matar aure mijinki ya zo kusa da ke ya ji wari. Duk wacce ta bari gumi, datti, fitsarin yaro, mama da take ba wa yaro ya sa mata ƙarni a rigarta, mijinki ya zo kusa da ke ya ji gum, kin kashe kanki, kin gama, ni ba ruwana. Da haka kina so miji kai ya wulaƙanta ki? Kina so miji kai ya tozarta ki? Ki zama mai tsafta, kai ya ga ƙazanta a banɗakin ki. Wata ta ce wallahi ƙaryar mijina ya ga walle na akan ƙazanta, wallahi a'a. Ta ce idan za ka auri mata 100, wallahi zan buga da su akan tsafta. Turare kake wasa da shi, ruwa kar ya fashi a gidanki, gadonki ta tas, suturarki ta tas, karki wasa da mayukan mata da suke shafawa. Turaren da ake sawa a ɗakin miji a mallako shi na halal ba na haram ba, ya sha ƙanshi ya gigice, ki ringa amfani da shi. Da haka Allah zai sa mijinki ya so ki. Amma wallahi a cikin ku akwai ƙazamai, akwai wanda mazan su ba sa jin daɗi. Kun ga wata yarinya yar ƙarama ga can, wallahi kada kai take, ga ta can, kun ganta? Wallahi haka take, kun ganta wata yarinyar? Ina jiya ne ko magana ba ta yi, tana ta haka, tana ƙwarai ko mala. Allah muku albarka, Allah sa a gama lafiya. Wannan aure Allah ya kawo lafiya da zaman lafiya. Amare Allah ya kai su gidan ango lafiya. Allah ya kare fitina. Na san yanzu zaman ku dole za a shiga daga ciki, za a karya kashin kaza. In an zo karyawa a karya a hankali, in za a ci shinkafa a ci a hankali. Za mu tafi, za mu rufe ƙofa, za a bar ku ku ta fama. Allah ya sa muku albarka. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.